Sallallahu Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To insha Allah bari mu dungusa mu tafi ita as-sujudu ala al-ard kenan ko? A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihim min al-awwalin wal akhirin. To Malam Sani, ban san rana Alhamis da ta wuce rana ya ta da kuma kai ina ne muka yada zango? Mun ɗauki kaurul amama ne gaba ɗaya, ina ga sai da muka kaura ita. Ina ji har ma muka zo za mu yi wata fahimtar malamin da ya kawo adda kake cewa ya ɗan zo ya yawa. Na ce to ita a ƙuli ɗin wani aƙawali ne na wasu da aka kawo da kuma ra'ayin shi mai littafi, ba lallai ba, amma mu riƙe karatun bayan. A nukuɗa ta 19 muka tsaya ko? Nukuɗa ta 20 ta sabe mana, mu kuma a sabon hadisi ta kama mana. An lura? Ita ce ya ce mana zai magana yanzu da mu akan ahadithun luzumul jabaha wa lusuqiha wa tamakkuniha bil ardi. Hadisan da suke magana akan lazamtar da jabaha goshi, wa lusuqiha da ɗamfarata, wa tamakkuniha da tabbatuwarta, bil ardi da ƙasa. An lura? To yanzu hadisan da suke magana akan haka su zai kawo mana. Nukuda ta 20. Ƙala sallallahu alaihi wa sallam ya ce, tsira na manci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, ya ce, ina ga shafi na 49 ne aiko? In an duba shafi na 49 ne. Da an ga wajen? Yawwa. Tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka ya ce, idza salla ahdukum falyalzim jabhatahu wa anfahu ala arda. Ka gani ko? Falyalzim jabhatuhu wa anfuhu al-arda, ko kuma falyanzim jabhatahu wa anfahu al-arda, ko su zo da sunan da goshi da hanci zo a fa'ilai, ko su zo a mafa'ulu bihi yayi. An lura? Idan ɗayan ku zai sallah to ya tabbata da goshinsa da hancinsa, in ba irin hancin Uzairu ba da masu ba ne, ya tabbata sun taɓa ƙasa. An lura? Yanzu ni in na ce sai inda goshi na ya taɓa, yau ga wani mai kaman batoran kenan, ga kuma Malam Jibrin nan, yau to kaga ku da ku ake magana Malam Jibrin. Yauwa ga Malam Salihu ma irin hanci wanda hancinsa na ya ɗom irin na Larabawa. Yauwa to kaga wannan magana ai a cikin Laraba ake, amma yanzu wani in ka dube shi ka ce ga badin nan ma nasa ɗom kamar zai rubutu ne. To kaga irin yanzu wani in ka kalle shi ka ce masa in yi sujada in goshinsa bai, ai hancinsa bai taɓa ƙasa ba, bai da sallah. Ai ina ga abada bai sallah ba ko? Yawwa ba zai sallah ba. A gani ko? To saboda haka kada mutum ya ji wannan magana ya je ya dinga dadirawa ya ce dole ya ji, kaka zo kuma a ce in shi a wata sallah da ba zai ko ka san mutane da jadi. A in goshi in Allah ya sa a hancinka wannan plan ɗin su yayi daidai, plan ake cewa ko in ji masu gini, abin da suke sai ta abu yayi daidai don sai tun goshi zo ne hanci ko globe plum. Yawwa to in yayi daidai da hancinka da goshi, inda hanci ya sauka daidai da daidai, ƙasa da shimfiɗa ce normal zai zama hancinka ya taɓa. To lahiya lau. In ka yi turba ka doguwa, in ka ɗora goshinka a kai sai ka ji hanci ya taɓa. Amma in babu, to kaga ya za mutum zai kaga da shi da wanda kace haɓasa ta taɓa, ai zai zama da ɗaya, ya zama zaɓa zai haɓace ya taɓa ko. To shi ne. To saboda haka wannan shi ne kaga ana cewa in luzumul falyalzim jabhatahu, goshinsa ya lalantar da goshinsa, wa anfahu da hancinsa, al'ard da ƙasa, ya tabbata sun taɓa ƙasa, hatta ya kirji minhu ragam, har sai ƙanƙanci ya bayyana a gare shi. An lura? Ya kirji minhu ar-ragamu, ragamu shine ƙasƙantar da kai gaban Allah Maɗaukakin sarki. Ai shine zai sa mutum ya buɗe daga goshinsa a ƙasa, a ga hanci ya ɗau ƙura da abin da ya shafi, abin me yake da suna hanci a gani. Amma yanzu mutum ya zo haka babba ko ya shigo nan sai ga ƙeyarsa da ƙasa. Wani ka kwanta a wani waje ne? Ce a to ya kai ƙila ce ko jaki ne ya kada shi, ko wani ƙato ne ya turmuza ya da kirma ya tsero. Ɗan leƙa ma ka gani wasu ba su ba an gane ko sun yi wata nan. An lura? To an kada shi kenan. In ƙeya ce, tunda ba a sujada da ƙeya. Amma ka goshin mutum da ƙasa, sai dai a ce goge ƙasa sallah baba. Yawwa, to kaga tazalluli ne ga Allah. In ma kayan ne wa ya kada kai? Allah.
Ba wani ba. A gani ko? To irin wannan kenan. To saboda haka wannan kenan. Yace man arghama Allahu anfahu ko abin nan ai ya kuna ganin yawa na alsaqahu ko haka ya ce alsaqahu birragami wa huwa turabu hadha huwa al-asalu. Yace man argama Allahu ko anfahu, wanda Allah madaukakin sarki ya sanya harshensa ko ya tabbatar da harshensa ko ya mamaye hancinsa. Kaga ai alsaqahu, Allah ya dan farar da hancinsa ta hanyar ragam kenan, wa huwa at-turab, ya ce ƙasa bir ragami. Kaga ita kanta ana kiran ƙasan ma da ragam, ƙura, targimi. Ka gane ko? Uraggimu an fi kamar masu mawaƙi, akwai mawaƙin da yake kace zai je ta tura uraggimu an fi ta turabi na'lihi. Alfazazi da yake burin zuwa mace, ina so in je in turmuza hanci na ƙarƙashin takalmin ƙasan, ai a kan ƙasar ƙasan takalmin annabi. Uraggimu an fi ta turabi na'lihi, ƙarƙashin turmuza hanci na akan ƙasan ƙasan takalmin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba an ce takalmin ka yafi kowa ba, to shi ba ma takalmin yake so ba, ka san wannan yi musu. To ƙasar ƙasan takalmin annabi ma tafi kowa, ƙasar da takalmin ya ebo tafi kowa. Ka gani ko? To haka Alfazazi ya ce uraggimu an fi ta turabi na alihi, in je in turmuza hanci na akan ƙasar takalmin kafan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To shine turagim. To kaga ana kiran ragam ƙasar, ana kuma kiran murgim mai murgim mai sa ya budu budu da ƙura ya ƙurantar da fuskarsa. To wanda Allah ya ƙurantar, bari mu ce ko a Hausa, wanda Allah ya ƙurantar da hancinsa, ka gani ko? Hadha huwa al-asal, wannan shine asalin sunan. Yace summa amala fi dhilli, sai aka yi amfani da shi a matsayin kaskantar da kai, wal ajas, da nuna gajiyawa, anil ittisafi wal inqiyadi, akan siffantuwa, shine intisafi, kafuwa gaban Allah, an lura, wal inqiyadi, da kuma miƙa wuya, ala kurhi, a mutum koda bai zo ba ya miƙa wuya, a gani ko? Yace fal muradu min qawlihi sallallahu alaihi, abin da ake nufi daga cikin faɗin manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata ga hatta ya khruju minhu ar-ragamu, har sai ragamu ya bayyana a tare da shi, shine ya khruju ay yadhharu dhilluhu, allura, har sai kaskantar da kansa gaban Allah ta bayyana, wa khudu'ihi, da dukawarsa. An lura da wannan kalmomin? To ga nukuda ta 21. Amma ana bayan can wancan arragam din da muka ɗauko muka ragargaza ta yanzu, na ga ya sa lamba ko lamba 1, mun sauka za mu ga ya ce mana a cikin nihayatu ko a cikin nihayatu libin athir ya kawo kalmar ragam ɗin nan, a nan ya kawo wannan kalmar ragam din nihayatu, amma sauran ba da ragam din suke kawo ba. An lura? To shine. To sai ke ce mana daga Ibni Abbas innahu qala, shi ya ce idza sajadat, idza sajadta, to manala ya ce masa idza sajadta falsik anfaka bil ardi, duk lokacin da zaka yi sujada, ko aya ma haka tace mana ai idza qumtum ila salati, in kun tashi ko in za ku yi sallah. To nan ma aka ce idza sajadta, in za ka yi sujada, falsik anfaka, ka dan farar da hancinka, bil ardi, da ƙasa. Wa qala, sai ya ce la salata liman la yamassu anfuhu al ard, ba sallah ga wanda hancinsa bai taɓo ƙasa ba. Kun lura? Ba sallah ga wanda hancinsa bai taɓa ƙasa. A nan hanci ya zama wakilin goshi ne ga waɗanda bulom ka ce ko fulom ɗin hancinsa da goshinsa ya zama ɗaya. An lura? Amma wanda goshinsa bai sisai da hanci ba, to maganar nan zai fasara da hanci da goshi ne, ba da hanci ba. Ba sallah ga wanda goshinsa bai taɓa ƙasa ba. Ana ce mana waja ko in aka ce mana wajahu, to me wajahu? Yawwa, ita ma sai ka bambanta na da? A'a, wajahu tana wakiltar goshi, kamar yadda a nan gun hanci ya wakilci goshi. Saboda kar mutum ya je ce kai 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 da aiki ya gama, za a ce ya kai ko yanzu misali in iri na ne, na ce in aka ce in wanda hancinsa bai taɓa ƙasa sallarsa ba ta yi ba, to ban taɓa sallah ba kenan. Hanci na ai ba zai taɓa inda goshi na ya taɓa ba, sai dai irin naku da duka wannan da yawa na masu irin raɗa raɗan hancin da hancin su zai taɓa ko. To shi ne. To saboda haka nan gun sai a fahimci wannan karatun.
Hanci ya wakilci goshi ne a nan, kamar yadda fuska take fuskanta da sauransu. To shikenan, sai yake cewa ba sallah ga wanda hancinsa bai taɓo ba ta shafo ƙasa. Ma'ana yake sujada akan wani abu, shimfiɗa ce ko wani makamancin haka. To kaga in ka san hancinka in kai sujada kana jin yana taɓa wani abu. To wannan ana gwada maka ne, in so samu ne samu abin da zaka rinka karawa wajen hancinka kai ma, in dai ka san hancinka yana samu albarkacin ƙasa lokacin da kai sujada. To ya zama cikon goshinka ne fa shi ma. To ya kamata ka taimake shi ma da ƙasa daidai wajensa. Kaga yar dogo turba nan da ake ko kuma double da ake sawa a sa babba da ƙarama, to kaga ai duk irin wannan ne ya jawo. Yawwa, wanda kaga yana sa iya ƙwaya ɗaya, to sai ka ba ma sai ka kalli fuskarsa ba. An lura? In ka kana sa ɗaya ba sai ka kalla ba ko? To shine. To sai ke cewa akwai namba a jiki. Lamba na biyu ce musannaf ya kawo juz'i na biyu shafi na 181 zuwa na 182, da kuma mustadrakul abin nan wane ne? Hakimi ko? Juz'i na ɗaya shafi na 270, da kuma wasu sunanul kubra lil Baihaqi juz'i na biyu shafi na 102 zuwa na 104. An lura? Na 103 zuwa na 104 ko? Sai kuma bi isnadai bi mene? Mene? Bi asanidi ko? Da asanid jam'i ne na sanadi. Ka gani ko? Menene muta'addida. Bi asanid da sanadai muta'addida, an wani, an wani, an wani, an wani, an wani. Wancan kuma ya ga da an wani, an wani, an wani, an wani, an wani. An lura? To irin wannan shine asanidin muta'addida, sanadai muta'addidai kala kala. Wani ya ce an wani, to shikenan. Sai me? Eh, mun gama da ita lamba ko? To sai mu koma nukuda ta 23. Mun yi ta malam sani ko? Sai mu rufe daga ita. Wa qala sallallahu alaihi wa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya kuma cewa man lam yalzik, kun lura? Wani gun a ce yalzik ko? Wani ya ce tamakkun ko? To nan an ce yalzik, lizkan nan da liska duk iri ɗaya ne ita ma. Saboda haka man lam yalzik anfahu ma'ajabahatahu al-arda, duk wanda da hancinsa da goshinsa ba sa taɓo ƙasa in yi sujada, idza sajada, in yi sujada, lam tajiz salatuhu, sallarsa ba ta yi ba. Ga ta nan an ƙaro. Dole ka san Allah ya maka baiwa hanci ɗoɗare, to da hancin ka da goshinka ka tabbata duk inda za su taɓa a yayin sallah ƙasa ce. In ko ba haka ba, gashi annabi ya ce baka da sallah. Ta bakin Ibn Abbas, kaga sai mu miƙe tsaye ko mai yara. Sai abin nan lam taji salatu, sallarsa ba ta ba. Sai ka lamba ta uku, ya ce Kanzul Ummali juz'i na 4 shafi na 100 nan ya kawo, da kuma taba'a juz'i na 2 a wata taba'a kai afwa wa fi taba'atin, a wani bugun kuma juz'i na abin da ya shafi 7 shafi na 328, wa Majma'ul Zawaidi, shi ma littafi ne Majma'ul Zawaidi juz'i na 2 shafi na 126. A ana Dabarani, daga Dabarani aka kawo fil Kabiri, a cikin Kabiri, da me kuma wal Absadi, haka yake. To shine abin da ya kawo mana wannan al adilla fil hadith al awwal. To ma ita adilla a cikin hadisi na farko, yanzu zai ɗauki hadisan ne ɗaya bayan ɗaya. Ai kaga ya mana guda uku ne ko? To zai mana adilla ta hadisi na farko, daga ina aka samo shi. Mu yi ta koya kuwa gani, mu tsaya nan mu yada zango. To mai to shi to insha Allah. Yawwa baba, insha Allah. To shikenan, ya ce a hadisin, hadisai da suke magana game lilzumul jabha, akan lazamtar da goshi, wal suqiha, da dan farar da ita, wata makuniha, da tabbatar da ita, bil ardi, a ƙasa. An lura? Kar ka ga an ce lisu ko a ce maka tamakkuniha, allo ko luzum, nan kuma ya ce luzuk ma ko? Yawwa, a can ya ce luzuk ma ko? To duk luga ce ƙwaya ɗaya da ake amfani a wannan ɓangaren. Tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalansa tsarkaka ya ce idza salla ahadukum falyalzim jabhatahu wa anfahu al-arda. Idan ɗayan ku yin sallah, da goshinsa da hancinsa ya tabbata sun taɓa ƙasa, ko da goshinsa da hancinsa su taɓa ƙasa, ko su zo a fa'ilai ko mafa'ulai, yayi daidai. Hatta ya kharija minhu ar-ragam ay adh-dhill, hatta ya zaharu minhu dhill at-tadallulu inda Allah, har sai kankantar da kai gaba ga Allah ya bayyana gare shi.
Ma'ana in ya taso fuskarsa da ƙura, ya aka yi sallah yayi, wannan ya tabbata lalle ya kwantar da kai gaban Allah. Mana ragama Allahu anfahu, wanda Allah madaukakin sarki ya ƙuranta hancinsa, shine ƙura. Ya sa Allah ne kadai Allah ce zan zane kai cawa, ai ni duka na sai ruwan sama. An lura? Yawwa, to kaga ruwan sama dukan waye kenan? To shi mana argama Allahu anfahu, wanda Allah madaukakin sarki ya kurantar da hancinsa, ma'ana saboda Allah wa hancin yayi kura, ya duka wa Allah ne, ka gani? To saboda haka yace ai alsaqahu, ka gani ko? Alsafahu, an lura? Alsaqahu, Allah madaukakin sarki ya dan farar da shi bir ragami da kura, ya dan fara goshinsa, hancinsa ya dai malmala shi da kura. Wa huwa at-turab, shine abin da ake nufi da ƙasa kenan. Hadha huwa al-asal, wannan shine asalin lugar, ka gani ko? Ragamu ana nufin turabu, an lura? To shine summa sta'amala fi dhilli, yake amfani da ita a wajen kaskantar da kai, wal ajzi, da nuna gajiyawa, anil intisafi, a bisa intisafi, daidaito, ka gani ko? Amma na in ka ce ragam yayi daidai da ka ce dhilli din ko ka ce turab. Wal inqiyadi, da kuma miƙa wuya, ala kuri, bisa tilas. Fal muradu min qawlihi sallallahu alaihi, abun nufi da faɗin manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare ki ce hatta yakhruju minhu ragam, har sai alamun kaskantar da kai ga Allah ya bayyana, ai hatta ya zaharu zillahu, har sai kaskancin sa ya bayyana, wa khudu'u, da kwantar da kansa, lillah, ga Allah. Haka ake, shine abin da manzo Allah yake nufi. An Ibn Abbas innahu qala, daga Ibn Abbas ya ce, idza sajadta, idan kai sujada, falsik anfaka, ka dan farhancinka, bil ardi, da ƙasa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, yana amince Allah tabbata gari sai ce, la salata liman la yamussu anfuhu al arda, ba fa sallah ga wanda hancinsa bai tabo ƙasa. Lura? To shine ba ana nufin ba sallah ga masu gajeren hanci ba, ina ga jama'a ba. Yawa ga ce da aje ana auna jama'a ce wannan ko kai sujada ma hancinka ba zai tabo ƙasa ba, saboda haka in kai sallah ma a banza kakka yi. Saboda me? Ce ai annabi ya ce la salata liman la yamussu anfuhu al-arda. A ya ce duk wannan hancin sa bai iya taɓa ƙasa, sallah ba ta yi. Saboda haka tunda hancin ka gajere ne ba kai ba sai ka rinka sallah ba ko? To kaga wasu suna iya bakiya da wannan aiki iskanci. Ka san akwai yan tawili. To shi ne, to mu ne nan mun mullar da wannan tawilin naku. Wa qala, yace Ibn Abbas yake cewa man lam yalzik anfuhu ko anfahu ma ajabahatuhu ko ma ajabahatahu al-arda, wanda hancinsa tare da goshinsa ba sa taɓo ƙasa, idza sajada, in yi sujada, lam tajzi salatu, sallarsa ba ta yi ba. An lura? To kaga wannan ai ana iya fakiya da wannan, sai a zo a kirkiro wata mazhaba ta daban ta fitina. To ba haka ake nufi ba, akwai manufa. Yanzu muka ɗauki wannan maganganun da manzon Allah ya da maganganun Annabi Ibrahim na baya da ake cewa ya ƙarya, kaga ai magana ce kowace da mahallinta. In ba ahalin ka gane me yace bane ba, ba dole bane sai ka gane. In ba ahalin ka fassara Qur'ani bane ba, kar ka fassara. Ahalin ba su fassara Qur'ani ba, su ne suka fassara Qur'ani suka ce Annabi Ibrahim yayi ƙarya, Annabi Adam yayi sabo, wane ne wane ne yayi kaza. Alhalin ɗayan annabi duk ba da haka suke fassara ba, kuma daman su aka ban mana su fassara Qur'anin nan. Sai da duk wani mufassiri in ka ji ana ƙila wa ƙala, wa ƙila wa na kaza, wa ƙila wa na kaza, da ka zo wajen ƙila ƙala Ali aminul mu'minina, to ka watsar da duk wani ƙila wa ƙala na sauran mutane. An lura? Ko da an gama an ce wa bi taraddudun, ba ruwanka da wannan taraddudun. Ko za ka je rudududu an zo gidanka ce shi a ya, ba ruwanka, duk taraddudun su ba su da abin su, su ma sun faɗa ne saboda kariya. Ka san aka ce ka fifita magana Ali da Abi Talib, ka san in ya kawo ai zaka ji a hankali ma ya faɗa ka da an faɗa zaka ji mutum ya ce haba har na ji daɗi. To kuma sai ka ji malam ya ce wa bihi taraddudun, to su wa suka yi rudududu din? To saboda haka wannan yayi ne dan ya kare kansa. Ka gani ko? Me yasa aka zo aka yi a sarkin gida rudududu? Saboda shi tsagwaran gaskiya yake faɗa, saboda the time is okay in ji gwarawa. Lokaci ne yayi, shi ma ai da bai faɗa ba ko? Akwai lokaci da sai suka kawo wa Sheikh Nasiru Kabara radiyallahu ta'ala anhu ziyara. Da ya kawo ziyara yake cewa wannan aikin na ka ne, in wani ba kai ba kashe shi za a yi. An lura? Ma'ana zamanin ka ne, lokacin a faɗa ne yayi a faɗa. Kaga ya sani ko? Yawwa. Amma me yasa bai faɗa ba? Saboda ba lokacin sa bane, ba shine zai faɗa ba.
An lura? Yake cewa kuma ku hakkun fa Ashabul Kahf ma. An lura? Yace su da suka ga ɓannan sai suka koma bayan gari, ko kuma kuna garin kuka ce ba ku yadda da ɓannan ba, kuma ku zauna a cikin garin. A kada, a raya, a buga, a daka, a kashe, kuna nan. Haka ya ce. An lura? To kaga yanzu wannan kenan. In kai talkisi magana malam wancan babban wali na Allah ya ce Ashabul Kahfi, amma a lokacin ba wannan Ashabul Kahfi da ake gwagwarmaya da ita, ko ba ta, duk da suna daga wajen garin kuma, ko ai yanzu muna iya so suna wajen garin ai, bi ma'ana ba a cikin garin gwagwarmaya suke ba ai, amma suna wajen garin, amma duba abin da ake musu, ko ba ku lura ba? To saboda haka wannan al'amari kenan, maganar waliyan Allah maɗaukin sarki da annabawa, in aka faɗa baka san ina ta dosa ba, to kawai shiru za ka yi. In ka san inda za ka je a fassara ma, je ka. In ka je wajen wani ya ce shi ma fallahu wa rasuluhu a'lam, to an gama. Kar ka je kuma kana kukus kukus, mai kaza take nufi, wai kazan nan da aka ce. To dole ne sai ka gane wanda aka yi domin sun san me aka ce, ko kuma abin da aka yi dan a magance shi, an magance shi da aka faɗa ka. Ai ga gani ba faɗa yi kenan. Ai dama wannan dan shi ne matsala ko shi to ai ya ce ba ruwan su da yi. Kaga yanzu duk ya kore su ma ai. Shi ne ka ga wani kusa da shi kaza kaza. Da bakin sai fito ce ba ruwansa. Wannan lura? To ba ruwanka kai kuma gaji wani. Ire-iren waɗannan abubuwa. To ina jin wannan shine hadisi na ƙarshe? Na'am? Adilla za mu ai ita adilla ai kun ce a bata ko? Ala dillukum ala tijaratin tunjikum. An ce mu bar adilla sai gobe ko? Yau to za mu bar adilla sai gobe. Mu shiga mu ji bayanan dillalan hadisai. Ko mana adilla to insha Allah. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.